Kun fara sauraron sashen Hausa na BBC. A kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ya gamsu cewa yarjejeniyar bunƙasa yankin Greenland da za a kulla hanya ce ta ba shi damar cimma dukkan muradun da yake da su game da yankin. Aikin ceto na ci gaba da gudana a arewacin New Zealand domin ceto mutanen da zabtarewar ƙasa ta ritsa da su. A Najeriya, da alama rikicin cikin gida kan shugabancin jam'iyyar hamayya ta Labour bai ƙare ba, duk da hukuncin da wata kotu ta bayar cewa amince da shugabancin Nenadi Usman.
Nenadin nan dai ba ma halattacciyar 'yar jam'iyyar Labour Party ba ne. Ta je kotu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har zuwa Supreme Court. Supreme Court bata ba ta hukunci ba, kuma ta ba da hukunci a cewan jam'iyya tana hannun 'yan jam'iyya ne.
To akwai kuma labaran wasanni, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya ce yarjejeniyar da za a kulla kan bunƙasa yankin Greenland za ta ba shi damar cimma dukkan wani buri da yake da shi a kan yankin bayan janye barazanar da ya yi ta kakaba haraji akan ƙasashe masu adawa da ƙwace yankin. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa kulla yarjejeniyar za ta share fagen fahimtar juna.
In a statement, a spokesperson for NATO said future discussions would focus on.
Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa kakakin NATO ya ce nan gaba za a ci gaba da tattaunawa yadda za a tabbatar da tsaron kowane ɓangare. Mr. Trump dai ya sha jaddada cewa yankin yana da matuƙar muhimmanci ga tsaron Amurka da ma ƙasashen yamma. Ministan harkokin wajen Denmark Lars Løkke Rasmussen ya yi maraba da sanarwar shugaba Trump ta kulle yarjejeniyar, yana mai cewa an samu ci gaba a tattaunawar da aka daɗe ana yi a kan batun. Ita ma takwararsa ta Sweden Maria Malmer ta ce abu ne mai kyau yadda Mr. Trump ya janye barazanar haƙar lafta haraji akan ƙasashe da ke goyon bayan Denmark da kuma yankin na Greenland. Tuni dai kasuwar hada-hadar hannun jari ta Amurka ta fara farfadowa daga asarar da aka tafka da aka samu a ranar Talata, bayan da shugaba Trump ya sanar da aniyar tasa. To Donald Trump ɗin ya ce shugaba Putin ya amince da tayin shiga shirin kafa hukumar zaman lafiya da aka bullo da ita domin warware rikice-rikicen da ake fama da su a sassan duniya. Kawo yanzu dai Mr. Putin bai tabbatar da kalaman na Trump ba, amma tun a farko an ji yana cewa Rasha ba za ta yi gaggawa kan batun ba har sai ma'aikatar harkokin wajenta ta kammala nazari a kai. Shugaba Trump kenan yake cewa hukumar za ta yi ayyuka da dama da ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, amma za mu yi hakan ne da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da aikin ceton mutane da dama, ciki har da ƙananan yara, a wajen da aka samu zabtarewar ƙasa a arewacin New Zealand bayan mamakon ruwan sama da aka tafka. Hotunan da aka wallafa sun nuna yadda zabtarewar ƙasa ta yi barna sosai yayin da masu ceto ke ci gaba da gudanar da aikinsu. Lamarin ya faru ne a tsaunin Maungani da ya fice sosai saboda yawan masu zuwa wajen domin yawon shaƙatawa. Firaministan Senegal da takwaransa na Morocco sun nemi a bi hanyar sasanci wajen kwantar da zaman ɗarɗar tsakanin ƙasashen biyu sakamakon yamutsin da ya biyo bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka da suka buga. Senegal ta yi nasara a wasan, amma an samu yamutsi saboda hukuncin alƙalin wasa da bai yi wa 'yan wasan Senegal daɗi ba, da kuma halin rashin ɗa'a da wasu 'yan wasan Morocco suka nuna. Bayan tattaunawa da shugabannin biyu suka yi ta waya, Firaministan Senegal Usman Sonko ya ce ofishin jakadancin ƙasarsa da ke Rabat na bibiyar halin da wasu magoya bayan Senegal da aka kama a lokacin yamutsin ke ciki.
Sannan ya yi gargaɗi kan yaɗa labaran ƙarya game da batun a shafukan sada zumunta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, mutane da yawa ciki har da yara sun ɓace daga wani wurin yawon buɗe ido a ƙasar New Zealand sakamakon zabtarewar ƙasa. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a arewacin ƙasar a cikin 'yan kwanakin da suka gabata ya kuma haifar da ambaliya a yankuna da lamarin ya fi shafa na kusa da birnin Auckland. Ga fasarar rahoton Katie Watson.
Hotunan da aka ɗauka sun nuna yadda mamakon ruwan sama ya barna a wurare masu yawa a arewacin ƙasar New Zealand, kuma wurare da dama na ƙarƙashin ruwa. Wasu sassan yankin sun samu ruwan sama na aƙalla wata guda a cikin sa'o'i 12. Da dama daga cikin wuraren da ibtila'in ya shafa na kusa da Auckland, wanda a kwanakin da suka gabata a yin gargaɗin cewa zai fuskanci yanayi mai tsanani. Zabtarewar ƙasar ta afkawa motoci da tantuna da kuma gidaje. Jami'an ƙananan hukumomi sun ce ma'aikatan ceto na ci gaba da neman masu sauran numfashi, kuma sun ce mutum biyu sun ɓace bayan da zabtarewar ƙasa ta lalata wani gida a yankin Welcome Bay. A shafinsa na X, Prime Ministan ƙasar Chris Luxon ya ce gwamnati na ɗaukar matakan da suka dace domin tallafa waɗanda ibtila'in ya shafa. Ya kuma ce ya yi magana da shugabannin wasu yankuna game da yanayi mai haɗari a yankunansu. Hukumomi sun kuma yi kira ga mutane da su dakatar da duk wata tafiya yayin da suke tantance girmar ɓarnar da ibtila'in ya yi wa hanyoyi.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Katie Watson. To yanzu kuma sai Najeriya. Bangaren da Julius Abure yake shugabanta a jam'iyyar hamayya ta Labour a Najeriya ya yi watsi da hukuncin da wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yanke, wanda ya tabbatar da Nenadi Usman a matsayin shugabar jam'iyyar ta ƙasa. Hukuncin ya kuma umarci hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC da ta amince da shugabancin na Nenadi Usman ba tare da wata ɓata lokaci ba. Bangaren na Julius Abure ya ce har ma ya ɗauki matakin dakatar da yin aiki da hukuncin babbar kotun tarayyar, kuma ya fara bin matakan ɗaukaka ƙara. Kamar yadda za a ji a hirar da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya yi da Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi, sakataren wannan ɓangare na Abure a jam'iyyar ta Labour.
Wannan al'amari ne wanda yake kowa ya riga ya san yadda harkan hukunce-hukunce suke a kotuna, ba ma kaman inda suka shafi jam'iyyun siyasa kuma ma na adawa. To wannan abin takaici ne. A ita Nenadin nan dai ba ma halattacciyar 'yar jam'iyyar Labour Party ba ne. Ta je kotu ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, har zuwa Supreme Court. Supreme Court bata ba ta hukunci ba, kuma ta ba da hukunci a cewan jam'iyya tana hannun 'yan jam'iyya ne, saboda haka a dawo a ci gaba da harkoki wanda yake muka dawo INEC ta fuskance mu, muka fara hidima da ita har muka je muka yi congresses na ward da local government da jihohi. So muna jira ne kawai za mu fara convention, mun ma ba da notice din. To sai kuma suka sake rogawa suka je wani kotun again suka samu wannan hukuncin.
To ya kuke kallon wannan hukunci na kotu?
To wannan hukunci da muke kallon shi mu a namu bai yi ma jam'iyyar Labour Party adalci ba, bai yi ma shugabancinmu adalci ba, kuma kamar yadda su ma a baya suka dinga ɗaukaka ƙara, to za mu ɗaukaka ƙara, kuma muna sanar da ainihin magoya bayan mu su kwantar da hankalinsu. Wannan kotu, wannan abin da kotu ta aikata, in Allah yarda za a kawar da shi.
Zuwa yaushe za ku ɗau wannan mataki?
Ai har an ma riga an ɗauka. Mun riga mun kai mun ba da a dakatar da wannan hukunci da ya yanke, sannan kuma mun riga mun ba da motion na a dakatar da hukuncin duk da alkalin ya ce a yi, mun kuma ba da notice na ɗaukaka ƙara zuwa kotu ta sama, wato appeal court kenan.
Honorable Umar Ibrahim Mai Raƙumi kenan, sakataren ɓangaren Julius Abure na jam'iyyar Labour a Najeriya. To mun dai ƙoƙarin jin ta bakin Nenadi Usman ko wani daga ɓangaren nata akan wannan batu, amma hakan bata samu ba. Sai dai nan gaba idan muka same su za ku ji halin da ake ciki. To har yanzu a Najeriya, amma wannan karan a batukan batun tsaro.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya dace domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kurmin Wali da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar. Gwamnan ya ce yana bibiyar ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi game da batun, kuma ba har sai an yi nasarar ceto dukkan mutanen da aka sace.
Sama da ƙasa. Da tsari.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu sun gan mu.
Yadda ya ji a lokacin
To amma aka yi aka bar su suka gudu?
Ta ina suka
Hankalina ya tashi, kuma wani abu ne wanda duk ƙoƙarin da muke muga cewa al'ummarmu, idan abu ya auku, a matsayina na gwamna wajibi ne hankali na ya tashi kuma in nuna damuwa.
Amma aka yi aka bar su
Gwamna, da farko 'yan sanda da wasu jami'an gwamnati sun musanta cewa harin ya faru. Shin me yasa hakan ya faru?
Lokacin da abun ya auku, jami'an tsaro na 'yan sanda da ke Kaduna sun fito fili sun same ni da aka yi taro da muka na tsaro a wannan jiha, sun kuma tabbatar min cewa suna bincike su tabbatar da yadda abun nan ya auku.
Amma gwamna, ka san akwai bambanci tsakanin bayyana cewa suna bincike, suna so su tabbatar da ainihin abin da ya faru, da kuma abin da su jami'an tsaro suka ce, inda suka ce su sam abin bai faru ba.
To ni
Wasu na ganin kamar ana so a ɓoye wani abu ne.
To ni a sani na, saboda ina kyautata musu tsammani, saboda yau ɗin nan da muke magana da ke, idan wani abu zai auku da ke a gidanki, muna zaune a wurin nan, ko ga wani wanda kike kusanta da shi ko da ita, wanda za ki fara kira ki sanar da su, su ne wani jami'an tsaro na 'yan sanda.
Ta ina suka
To shi yasa nake kyautata musu, saboda idan yau muka ce su jami'an tsaro da mutanen banza ne, to gobe wani abu a kuɗin mu za mu kira?
Amma in ka ce kana kyautata musu kenan, su yin kuskure kenan a yafe musu kake?
A'a, to ni a gani na, ai shi shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya, wato Inspector of Police, ya fito ya yi dogon bayani kuma ya nuna cewa abin nan da shi Commissioner of Police na Kaduna ya faɗi ga manufan shi. Amma kika tambaye ni, abin da ya dame ni, yadda za mu yi mu dawo da al'ummanmu da aka sace. Waɗansu suna maganan mutum nawa ne aka kama su, mutum nawa ne aka sace su. Mu a jihar Kaduna, ko mutum ɗaya ne tilo aka ɗauka, haƙƙin gwamnatin jihar Kaduna ne mu tabbatar ya dawo gida. Waɗansu suna maganin siyasa da mutanen da aka ɗauka. Mu kuma abin da ya dame mu, ana maganar rayuka ne na al'umma da mutuncinsu da darajarsu. Waɗanda ma suka mai da abin nan siyasa za su ji kunya. Da abu ya auku muka ji labarin nan, abin da na fara shi ne ya za mu fito da al'ummanmu. Na zauna da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu, na zauna da Minister da Defense General Christopher Musa wanda ɗan Kaduna ne, na zauna da shugaban DG SSS, mun zauna da shi da duka manyan da Inspector of Police, domin da su ne za mu haɗa kai da gwamnatin jihar Kaduna domin cikin gaggawa a dawo mana da mutanenmu da aka sace. Nan su kuma waɗansu da suke siyasa suna can a Facebook da social media suna ta shirmensu, kuma da yardan Allah nan da lokaci kankani mutanenmu za su dawo gida lafiya ƙalau.
Shin wa'annan 'yan bindigar sun fara kiraye-kiraye ko neman a biya su kuɗin fansa, ko kuma kun gane wane ne su?
Eh, kamar yadda ka sani, mu muna da tsari a Kaduna, ba mu biyan kuɗin fansa, amma abin da muke yi haƙƙin jami'an tsaro ne. Abin da muke nema shine al'umma su tashi tsaye su ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai, mu tabbatar cewa duk da muka ji maganan bara gurbi an tsaya tsayin daka, domin shi harkan tsaro gwamnati kaɗai ba ta iya yin shi. Ina son ƙara tabbatar musu cewa da yardan Allah, a matsayina na gwamnan jihar Kaduna, ba zan kwanta ba, ba zan yi bacci ba, dare da rana za mu dage da yardan Allah. In Allah da yardan Allah za mu tsaya tsayin daka muga kowa ya dawo gida lafiya ba tare da matsala ba.
Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Badamasi Abdulkadir Muktar ki gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumudumin su, kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To nan gaba a cikin shirin akwai labarin wasanni. To madalla. Shekara 30 bayan hallaka ɗan rajin kare hakkin muhalli Ken Saro-Wiwa.
Da sauran abokan aikinsa takwas da ake yi wa laƙabi da Ogoni na iyalansu sun bayyana kisan da aka yi masu da yunkurin gwamnatin soji ta wancan lokaci da na rufe bakunansu akan sukar da suke yi saboda barnar da kamfanin haƙar mai na Shell ke yi wa yankin Niger Delta. A yanzu haka gwamnati mai ci na tattaunawa kan dawo da haƙo mai a yankin. Sai dai yayin da ake ci gaba da aikin share da gwalan mai bayan shekaru 30. Ko yaya mutanen yankin ke kallon wannan mataki? Ga fasarar rahoton Helen Oyibo.
My father and his eight colleagues didn't commit any crime whatsoever.
Mahaifina da abokansa su takwas ba su aikata wani laifi ba kwata-kwata, ba a yi musu hukunci irin na masu aikata laifi na gaske ba, an musu hukunci a matsayin masu tayar da hankali da ake son a kawar da su.
Who needed to be gotten rid of.
Noo Saro-Wiwa is the daughter of environmentalist Ken Saro-Wiwa.
Noo Saro-Wiwa ya ce ga fitaccen mai rajin kare muhalli Ken Saro-Wiwa.
Ken was executed along with eight of his colleagues for the alleged murder of four local chiefs.
An kashe Ken tare da abokan aikinsa takwas bisa zargin kashe wasu sarakunan gargajiya huɗu na yankin. Iyalan waɗanda aka fi sani da Ogoni 9 na cewa an kashe su ne domin daƙile gwagwarmayarsu da suke yi kan gurɓatar muhalli da kamfanin Shell ke yi ta hanyar haƙo mai a yankin Niger Delta. Yawaitar zubar da man ta lalata ƙasa da ruwan sha, lamarin da ya tilasta wa al'ummar yankin shan gurɓataccen ruwa tare da rusa sana'ar kamun kifi da suka dogara da ita.
And destroying fishing livelihoods. The protest led to Shell suspending its operations.
Zanga-zangar da aka yi ta kai ga kamfanin Shell dakatar da ayyukansa a yankin Ogoniland daga shekarar 1993.
By 1993. But 30 years on, the community continues to live with the impact of the oil pollution.
Sai dai bayan kusan shekaru 30, al'ummar yankin na ci gaba da fama da illar gurɓatar muhalli da dagwalon da man ya haifar, tare da barazanar sake zubar mai a kowane lokaci.
And risk leaking oil. Shell has always maintained that the extent of the pollution
Kamfanin Shell dai ya daɗe yana cewa yawan gurɓatar muhalli ta samo asali ne daga abin da ya kira annobar satar mai da tace shi ba bisa ƙa'ida ba.
And illegal refining. We met local farmer Ledisi Nomkia.
Mun haɗu da wata manomiya a yankin, Ladisi Nomkiya.
The oil in this community that God gave to us was a blessing that God bring to us.
Mai da Allah ya bamu a wannan al'umma albarka ce da Allah ya kawo mana. Amma tun bayan faruwar wannan matsala, ban san ko zan ambace shi da abin baƙin ciki ko na farin ciki ba.
But as the cleanup goes on, the government is in talks to restart drilling in Ogoniland.
Yayin da ake ci gaba da aikin tsaftace muhalli, gwamnati na tattaunawa kan sake fara haƙo mai a Ogoniland. Nuhu Ribadu shi ne mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan tsaro, kuma shi ke jagorantar tattaunawar da ake yi a madadin gwamnati.
For the government.
We are not doing that because we want the exploitation to be the main thing.
Ba mu ɗauki wannan mataki na ganowa ko haƙo mai a matsayin abin da ya fi mahimmanci a gare mu ba. Mun yi hakan ne saboda akwai matsala, kuma dole ne mu nemo hanyoyin magance ta.
Solutions to them.
A 2011 United Nations Environment Program report.
Wani rahoto da Shirin Kula da Muhalli na Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a shekarar 2011 ya nuna cewa dawo da Ogoniland yadda ya kamata na iya ɗaukar shekaru 25 zuwa 30, wato aƙalla akwai sauran shekaru 10 a nan gaba.
A decade from now.
A gaida Ahmad Kabo Idris da fasarar rahoton Helen Oyibo.